Jama'a, assalamu alaikum, za ku kalli labarai daga mujallar Matashiya. A yau muna Asabar 1 ga watan 2 shekara ta 2020 miladiya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana nasarar zaɓen da jam'iyyar APC ta samu kwanan nan a matsayin hujja ta shafe siyasar tsohon mai gidansa Sanata Rabiu Kwankwaso. A yayin da 'yan majalisar jiha suka kai masa ziyara bayan sun karɓi shaidar cin zaɓe cike gurbi daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, bisa jagorancin shugaban majalisar dokokin jihar Abdulaziz Gafasa. Gwamnan ya ce salon siyasarsa ne ya kai shi ga matakin da yake a yanzu. A yayin ziyarar ne kuma gwamnan ya taya mahaifin Kwankwaso murnar ɗaga likafarsa a matsayin babban ɗan majalisar sarki wanda sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi a kwanan nan. Ya ce samun mutane irin Alhaji Musa Sale Kwankwaso a cikin al'umma nasara ce, kuma hakan ci gaba ne babba ganin yadda yake jan al'umma a jiki. Wasu daga cikin masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya sun fara karɓar alawus ɗin Naira 33,000 wanda gwamnatin tarayya ta alƙawarta. Idan ba a manta ba, a 'yan kwanakin baya gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewar masu yi wa ƙasa hidima za su ci gajiyar sabon tsarin albashi mafi ƙaranci Naira 30,000. Waɗanda suka samu wannan kaso a watan Janairun da ya gabata sun bayyana farin cikinsu tare da ɗaukar abin kamar almara, ganin cewar tun a watan Afrilun shekarar da ta gabata suke sa ran hakan. Tun a daren Juma'ar jiya masu yi wa ƙasa hidima da ke jihohi daban-daban suka fara samun alawus ɗin Naira 33,000 da suka ɗauke shi a matsayin wata kyautatawa ta musamman a sabuwar shekarar da muke ciki. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta kama wani mutum mai suna Sama'ila wanda ya ɗaure matansa biyu tare da azabtar da su har tsawon watanni 10. Ana zargin Sama'ila da ɗaure matansa biyu tare da azabtar da su har tsawon watanni 10 ba tare da tausayawa ba. Mahaifiyar ɗaya daga cikin matan nasa ce ta kai ziyarar bazata gidan kuma ta ga halin da ake ciki, lamarin da ya sa ta kai ƙorafin zuwa ga rundunar 'yan sandan. Jami'an 'yan sanda sun yi ƙoƙarin jin ta bakin mijin mai suna Sama'ila, kuma bai ba su amsa gamsasshiya ba, wanda hakan ya sa suka yi tattaki har gidan nasa don yin bincike kuma suka kama shi. Jami'an 'yan sandan da ke Rimi su ne suka kama shi, daga bisani kuma suka mika ƙorafin zuwa sashen binciken masu aikata laifuka da ke helikwatar 'yan sandan jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Gambo Isa ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewar har yanzu ana gudanar da bincike a kansa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo a kan lamba 08096399266. Haka zalika wato za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta da ya haɗar da Facebook, Instagram da kuma Twitter. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare, sai kuma shirin Rabin Ilimi Zai rinƙa zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Masu hayar ababen hawa a jihar Legas sun gudanar da zanga-zangar lumana kan haramta musu hawa wasu titunan jihar. Masu hayar baburan sun gudanar da zanga-zangar ne har zuwa majalisar dokokin jihar tare da roƙon gwamnati da ta taƙaita masu hayar saɓanin haramta musu sana'ar a wasu wuraren gaba ɗaya. Wani mai kamfanin hayar babura ya bayyana wa 'yan jarida cewar ba a tuntuɓe su ba kafin yanke hukuncin, kuma ba su ji daɗin yanke hukuncin ba. Ya ce a tsari na mulkin demokaradiyya ya kamata a ba wa kowa damarsa kafin zartar da hukunci. Cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar akwai mata da ke hayar babura da shugabannin ƙungiyoyi daban-daban na masu hayar baburan a jihar. Kuma sun roƙi gwamnati da ta duba koken nasu, ganin cewar akwai mutane da yawa da ke cin abinci a ciki, kuma a shirye suke da su ba da dukkanin haɗin kai don samun nasarar gwamnati ta kowace fuska. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta kama wani matashi mai shekaru 18 da ya yi wa kakarsa mai shekaru 70 fyaɗe. Matashin mai suna Malbios Luka ya bayyana cewar ya haike wa kakar tasa ne a yayin da take bacci a ɗaki, kuma ya biya buƙatarsa sannan ya yi tafiyarsa. Ya ci gaba da cewa ta yi ƙoƙarin riƙe shi ya gudu ya tafi kasuwa don yin sana'arsa kamar yadda ya saba. Sai wasu mutane suka biyo shi daga baya suka fara dukansa, daga bisani kuma suka miƙa shi ga jami'an 'yan sanda. Wata mai suna Mary Samuel ta ce ta yi ƙoƙarin riƙe shi har ta ringa ihu, amma ya kubce ya gudu. Hakan ya sa ta bayyana inda yake aiki a kasuwa, kuma mutane suka bi shi suka kama shi. Rundunar 'yan sandan ta ce za ta gurfanar da shi a gaban kotu don girbar abin da ya shuka da zarar sun kammala bincike. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana haramta wa 'yan Najeriya da wasu ƙasashe biyar shiga ƙasar Amurka. Cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar, ta ce hakan ya biyo bayan rashin samun bayanai kan tsaron ƙasashen wanda aka gaza samun haɗin kai a tsakaninsu. Sanarwar da aka fitar a jiya Juma'a, a cikin ƙasashen akwai Tanzania da ƙasar Sudan. Tuntuni ya bayyana hakan a yayin taron tattalin arzikin da ya gudana na cewar zai ƙara yawan ƙasashen da zai haramta wa 'yan ƙasar shiga ƙasar Amurka. Ko da a baya ba, ya sha alwashin furta wasu kalamai na cewar zai haramta wa musulmi shiga ƙasar tun a yayin da yake yaƙin neman zaɓe kafin kasancewarsa shugaban ƙasar. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan, a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.